Barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Gabanin mu ci gaba, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site ku yi amfani da shirye-shiryen mu. Akwai kuma contact details mu, nambobin da ake daukawa kira in mutum kana da wani tambaya da kake son ka miko zuwa ga Qibla FM, ka log on kan wannan site, ka duki number nan, ka reach out, mun get back to you. Sa'an nan kuma an ka miss shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce duka, za ka hau kan wannan website nan ka re-listen from A to Z. YouTube channel na Qibla FM kuma ku subscribe, ku danna notification icon da mun push live transmission, duk inda kake cikin duniya ka samu alert, ka san kaman we are live to be a part of wato tattaunawar mu. A wannan lokacin ga ko wani breaking update da ya kamata mu warware shi on Qibla FM, wanda ya gano kuɗin da za a ba mutane na wannan stimulus checks, kuɗin da yake za a ba mutane cikin America kyauta su je su kashe. So daren nan akwai very important update wanda za mu faffasa, mu gwada maka kuma adadin da za ka samu ko za ki samu a wannan lokacin ga on Qibla FM. Ku get my brothers and sisters, muna live right now. Awesome, awesome, awesome. Oh, good, good. To, wanda kuka saurara mu on Qibla FM duka, ina muku welcome. Welcome to Qibla FM. Wannan shiri za mu duba update da yake ya gano wannan stimulus checks, kuɗin da yake za a raba ma mutane, duk wanda yake yayi eligible za a baka wannan kuɗin nan kyauta ka kashe. To, breaking update da yake akwai ne, in ji Treasury Department, wai wannan daren ga za su so samun mutane direct deposit a wannan kuɗin su isa. Duk wanda yake ka qualify ka samu wannan kuɗin nan, second stimulus wato benefit na kuɗi da yake za a baka, ya depend the size of your family da kuma adadin size of the family, adadin iyalanka, shi zai determine kuɗin da za a baka. Amma daren nan duk wanda kake da direct deposit da yake ka file tax return last year through direct deposit, ko the first stimulus checks da aka bayarin ka accept naka wato with direct deposit, then daren nan in ji US Treasury Department wai za su so sa ma kowa kuɗin shi. Shi yasa da daman ku za ku waye gari gobe da safe za ka gan kaban an sassa muku wannan kuɗaɗen nan cikin accountin ku. Yasa duk wanda yake ka qualify, guidelines, adadin income, kana wannan level nan, then this is for you. Za ka samu wannan kuɗin kan nan starting tonight. An soma deposit wannan direct payment na stimulus checks wanda yake za ba kowa. To, nawa ne za ba kowane mutum ɗaya? Wurin nan kuma mun breaking shi down domin akwai magana biyu wanda yake yana gudana. Na farko, ina ce da daman ku kun ga yadda ake gaddama daga Congress, ana fata a kara kuɗin nan, a kara wannan kuɗin da bi ma'ana wai $600 da ana wato bugawa daga Congress a mai da shi $2,000. Amma shi wannan da za a sa starting to 19 nan, shi wanda za a baka duka, each person ka samu $600. Amma akwai bill da ke ajiye daga Congress yanzu ga da suke son su mai da wannan adadin nan $2,000. To, akwai update game da wannan kuma wanda yake a wannan lokacin Qibla FM mun explain wannan details nan ya so mu gane. Amma wanda za a baka wannan daren ga da za a so ma sa ma kowa cikin accountin shi, each wato member of your family an baka kyautan 6 wato $100 za a sa maka. Shi yasa kai za in mace ne, in ma ne, kina da $600, mijinku kuma $600, ya'yanku duka kuma a basu kuma wato $600, su kuma haka za a basu. Shi yasa kowa, both head of the household, father and mother and dependent, kowa ya samu the same amount, $600 each za a bayar, za a samu kowa. Shi yasa wanda yake kana accept kudinka from the IRS through direct deposit, ba abin da ya kamata ka yi, naka ne kawai ka talle ka cikin account ka kana jin balance. Za ka gan kaman kila after midnight ga abin ya reflect cikin account ka, Ko a waye gari ka gan direct depositing nan ya shigo maka dala wato 600, $600 za ba each person. To wannan gadaman da suke yi daga Congress kuma akwai wani bill da yake House of Representatives a cikin wannan ƙasar namu USA sun pass wannan, suka pass, suka goye bayan ra'ayin President Donald Trump kaman a kara ma mutane kuɗin da yayi yawa, ya kai a ba kowane mutum ɗaya $2,000, dala 2,000 a ba kowa, each person. To wannan maganan nan da House suka pass, an je da shi Senate. Yau ya kamata Senate su pass abin nan kuma ya so a sake wannan 2000 nan. To su kuma leader daga Senate na Republican, Mitch McConnell, shi ne wanda yake ya object kare a pass wannan abin da sauri-sauri. To da yake minority leader na Democrat mai suna Chuck Schumer da ya zo ya yi magana, ya ce yana son su da gaggawa a pass wannan increasing nan domin yan wayensu da suke House of Representatives sun yi the right thing, sun pass nasu, yasa Senate su kuma su wato pass wannan abin nan, ya so a sa ma kowa $2,000. To shi ya object. To da ya object yau da ranar nan, she mutane da dama suka ransu ya bata, including wannan candidates guda biyu na Republican Party wanda yake suna wato run for wannan Senate seat daga Georgia. Kun tuna akwai kujera biyu, wannan kujera biyun nan za a yi runoff next week. To wannan kujera biyun, duk wanda zai ci biyun nan duka, me shi zai control US Senate. Republican suna need kujera ɗaya cikin biyun nan su control US Senate, sannan Democrat suna buƙatar su ci biyun nan duka daga Georgia nan su doki majority daga US Senate. To Donald Trump ya ce wani magana da ya yi, wai inda ƙungiyar shi na Republicans suna neman poison ko suna neman wato anyan da zai kawo musu saurin mutuwa cikin siyasa, to su yi wasa da wannan $2,000 nan. Me yake ga musu nan ganga? Yana gaya musu kamar mutanen Georgia, abin da yake jin wurin nan shi yan Amerika duka ke fada kamar suna saulara a kawo wannan $2,000 nan to each person. Amma in suka yi wasa da wannan abin nan, shi bari magana na wurin nan da yake shi kuma yana da interest, domin shi President Donald Trump in ya fita sarauta mulki na shugabanci wannan kasa, in aka je a Congress, in za a yi wasu abubuwa da ya gano shi kuma legacy shi, in dai yana riƙe da Senate, GOP sun protecting shi a little bit. Shi yasa shi kuma yana da interest, ko da yake an kada shi presidency da ya sauka within the next wato few weeks, yana so ya yi ƙoƙari Republicans to maintain the Senate, domin wurin nan sun ya su at least su prolong legacy shi. In za a zo a babaton su abubuwa with legislation, sun blocking shi wurin nan. Amma in suka lose wannan two seats daga wato Georgia, Trump da kanshi ya san kaman ya fitine shi going forward, a koko wannan legacy shi, abubuwa da ya yi da dama sun kakakara shi da sauri-sauri. Shi yasa yana son ya help GOP su win two seats na. Yana cikin abin da ya sa ya ba su warning kaman kar ku yi wasa da wannan $2,000, kowane mutum ɗaya cikin America a bashi wannan kuɗin nan. To Mitch McConnell da ya object kaman kari a yi wannan checks nan da gaggawa a ba mutane, ya kuma zo daga baya ya fada daga floor of the Senate, ya ce wai abin da ya sa ya object shine da Donald Trump ya sign wannan relief package 2 days ago, wai da ya sign wannan packaging nan, ya red line wasu wurare da ya gwada kaman wurare guda guda uku ya ce yana so a ji a sassake. To wannan wuraren da ya ce yana so a sassake, Donald Trump bai ce a gama uku nan duka ba. Shi yasa she Democrat suka yi sauri-sauri suka separate kamar a concentrate kan na $2,000 to each person nan, ya so daga baya a zo a tackle wancan biyun nan. To shi Mitch McConnell ya zo daga baya ya zo ya ce Wai tun da Donald Trump abubuwa guda guda uku ya ce yana son a sake a ja duba wurin nan sama a komo mishi da shi. Wai wannan guda guda uku nan yana so a gama uku nan duka a yi shi lokaci ɗaya, a sa shi under one bill. To nan wasu suka ce wai Mitch McConnell wai bai da tausayi, yana so ya kashe wannan bill nan kenan. Domin abin da ya sa suka ce yana so ya kashe wannan bill shine in aka mai da bill na abu ɗaya, bi ma'ana in dai zaka vote as a senator, she cikin ukun nan baka son biyu, baka ka vote ma ɗaya wanda kake so nan duka. In ka ce yay, bi ma'ana ukun nan duka ya kamata ya pass. To nan wasu suka ce wai yana so ya buga musu hard ball cikin wannan sha'anin siyasar nan. Again, yana so a gama abubuwa guda guda uku. Guda guda uku ne shine mai ya kamata Kibla FM mu warware kuma ku gane. Na ɗaya shine cewa a increase stimulus checks da za ba each person da yake ya qualify from $600 to $2,000. Number one kenan. Number two, akwai wani wato law da aka pass in 1996 wanda ke protect wato wa social media sites da websites dai da dama. To wannan law nan, in ji Trump wai yana son a repeal wannan law nan, a repeal shi. Number two kenan. Na uku, in ji Trump wai yana son Senate su kuma sa cikin wannan maganganu ko su je su yi alkawari kaman sun yi binciken wato electoral defeating shi nan, domin yana da arewa yau yana tunani kamar an sata shi, shi yasa su yadda kamar sun yi wannan binciken nan. To wanga abubuwa guda guda uku ga Democrats ba su son biyu nan duka. Abin da suke so shine a ba kowa $2,000 nan. Amma in ji Republicans kuma wai suna son a gama ukun nan duka, a je a vote wannan lokaci ɗaya. To wannan aka ce wai Republicans sun sani sarai kamar Democrat ba su yadda su vote kan wannan abubuwa guda biyu nan banda ɗayan nan na 2000 na suna so a ba ko $2,000. Amma law da zai cire wannan protection nan ba su yarda da wannan ba. Sannan na biyu, law da zai zo ya ce wai domin Trump ya ce an kada shi election, a je a wani bincike-bincike with few weeks to go till inauguration, wannan kuma Democrats ba su yadda. To na aka ce kuma wasu da yake sun lura da shanin suka ce wai Mitch McConnell yana son ya hold $2,000 da American suke needing nan, yana so ya hold abin nan kamar wani ko mu ce for ransom ne ko wani abu haka nan, kamar koko zai daure annunsu ya force su su yadda da wannan abubuwa guda biyun nan, sannan a je a ba da $2,000 na. To nan in ya sa kan wannan situation ga wannan $2,000 nan bai pasuwa. Ta sa yanzu ana duba shi Mitch McConnell ya ce wannan week ga ya zo da wannan bill da za a kara kuɗin na ya zama $2,000, ya zo da shi on the Senate floor. To in aka kawo wannan bill na wurin nan, shin zai zo da su ya masa kaman a gama uku nan duka a vote, ko dai zai yadda a separating su, a cire $2,000 da za a ba each person nan, a yi aiki kan wannan, a aika musu, sannan daga baya zuwa deal wannan sauran issues nan? We live to see. Amma wannan information shine the very latest. Shi yasa duk wanda yake ka qualify, kana da direct deposit, in ji US Treasury Department, wai daren nan IRS sun fara sama kuɗi mutane kuɗi cikin account su kenan. Shi yasa wasu ku kun ga alama kuɗi na within a matter of hours, wasu ku kuma after midnight, wasu kuma kana tashiwa da safe ka gan kamar an ba kowa cikin iyalinka, danginka duka an ba shi dala 600 aka za ba mutane. Wanda kuke sauraron mun Kibla FM, da mu read comments kada mu duba in an rubuta wani tambaya ɗaya biyu wanda yake za mu tackle mu yi magana kan. Ga wani Saliu, wato Bello, Jim Bello ya ce wai, "I love Kibla FM. The name Kibla." Okay, thank you. Muka zo kuma kasa nan ga wai wani to tambaya muke so. "Please can I call? Please, I can't wait." Oh, okay. In ji Hajiya Big Big wai she can't wait. Definitely. Amma dai, within a matter of hours, In dai kina da direct deposit, kudaden nan duka ya fara shiga cikin accountin ki. Wato koko ka after midnight koko early in the morning in bank suka bude sun process incoming transactions nan duka reflect cikin account. Shi sa duk wanda kake da 'ya'ya, kowane ɗiyanka ɗaya an ba shi $600. In kana da miji kuma ba mai shi $600, da matanka kuma $600. Each person da ya qualify, $600 za a bayar. Sannan later on in the week da zo a yi magana batun $2,000 nan. Wurin nan kuma wani showdown ne, domin wa'annan two Republican candidates da suke run for Senate daga cikin runoff daga Georgia, duka su sun fito yau sun sake statement, sun ce su kuma suna baya a bayar $2,000 nan to each person. To abin da yasa suka fito yau suka take position, suka support a ba kowa $2,000 shine suna knock door, suna bin mutane gidajensu, suna gaya musu su fito su zo su vote musu. Suna jin abin da wannan mutane ke faɗi wa kaman, hey, wannan $2,000 nan ku kuke son ku blocking shi. Shi yasa suka fito suka bada public declaration kaman suna support a ba kowa 2,000 US dollars. Shi yasa wannan kuma mun follow wannan update nan, amma na this moment wannan $600 to each person yana fita, yana shiga cikin account da. Akwai kasa nan kuma wai, Kibla FM, thank you so much for such a good job. Inji Hajiya Laila, thank you so much. Kind comment, appreciate it. Muka zo kasa kuma wai, we are patiently waiting for the money. Inji mission accomplished. Definitely yana hanya zuwa. Ga wata ban Allah ta samu nata. Okay, that's good. Larry Egbere Sadiya ta samu nata. Ta samu nata, shi yasa wasu kun ga naku quickly, wasu kuma after midnight koko first thing in the morning, wasu kuma within a matter of days, koko 24, 48 hours. Ko ga don direct deposit yana zuwa da sauri, wasu yana zuwa direct, wasu kuma shi bank su sun bude da safe sannan su update incoming transactions. Ga Nuru Zaman, Nuru Zaman ya ce wai good update, thank you. Wai ga wani King Maestro ya ce, when are they going to do the vote for the Senate? Ina ce kaman on the 4th ne ko or a 4th or 5th za a yi wannan wato Georgia runoff na za a yi wannan sa next week ne, to put it that way. Next week za a yi wannan vote nan. Kujera biyu ne shi zai determine wa zai samu majority cikin United States, wato cikin United States Senate, wa zai samu wannan majority nan. Domin majority suke set, su za su set agenda da za a tafiyar da shi cikin wato US Senate nan. Big deal ne. Kamar yanda Mitch McConnell ya block abin na from coming to the floor. Ka gani inda ba su da majority ne, bai yi wannan abin nan. Shi yasa wannan blocking nan wasu suna gan kaman ya motivate mutane da dama su vote for Democrat domin su kiyaye irin wannan abin nan zuwa gaba. Wasu aka suka sa, shi yasa wannan two Republican candidates suka fito suka ce su kuma suna son a bayar wannan $2,000 na each domin ba su son fitina. Abin da suke jin nan gaskiya ba su jin daɗin shi, ba su jin daɗi. Shi yasa suke son a yi wannan wato a yi wannan deposit $2,000 nan. Isa to confirm, January 5th 2021 za a yi wannan runoff election na daga Georgia. On the 5th of January 2021, kujera biyu kawai saura. In Democrats suka ci wannan kujera guda biyu, then sun doki control of the US Senate, suna da control of the US House of Representatives. In suka doki wanga kuma sun doki all branches of government. To wannan lokacin nan akwai wani amfanin da zai yi ma Joe Biden, domin wannan warning shot ne. Yanda Mitch McConnell ya zo ya block wannan $2,000, ko mu ce ya delay wannan abin nan from coming to the floor for a vote. In Joe Biden ya doki power zai kuma the 46 president of the United States, in aka zo aka swear shi in. To wasu da wasu suke ji suka ce wai wannan warning shot ne. Duk wanda yake ka fahimce siyasan ƙasar da ka san kaman wannan Senate seat nan guda biyu nan, neither party ba su yarda su lose, suna son su win. Domin in aka waye gari Republican suka ci wannan kujera guda biyun nan, to for the next 2 years aka za su ta block abin da Biden zai duka.
Za su ta kawo suna block abin nan, domin in abu ya je House of Representatives, ya kamata bi Senate kuma su bin duka su agree. To nan suna da shi suke riƙe da Senate nan. Wasu na ga kamar irin wanga techniques za su deploy wato for the first 2 years of the Biden presidency, kuma ya bari lo kamar Biden bai ƙoƙari, amma wai irin wannan techniques ga sun ya su dame Biden da shi at least for 2 years. Abin da ya sa na ce at least for 2 years, domin the next 2 years kuma an samu wani wato elections da za a yi wasu kujera na Senate wanda yake ya kama for election, midterm election aka muke kiran shi cikin USA. To wannan midterm election da kujera da dama an je a vote kan wannan kujeran nan. To wasu na nan da za su je su face wannan voters nan, suna ganka suna tsoro kamar an tuna da wannan situation ga at that time. Shi yasa wannan lokacin nan zai zama da Democrats the next opportunity to take wato Senate nan. In suka kasa cin wannan kujera biyu daga Georgia, the next opportunity da za su samu shine in 2 years in aka zo wannan midterm election na. To banda wannan kuma shi sun jira another 2 years ya zama 4 years. Shi yasa amma ba su yadda, ba su son su jira for that long, domin Biden ya zama president. Akwai abubuwa da dama da Trump ya yi da shi Biden bai so. To in ya samu all the branches of the government, legislature ne ya samu House and Senate, to da sauri-sauri zai soma yana dismantle wasu abubuwan. To Trump kuma bai so wannan, shi yasa shi kuma yake son a bayar $2,000 each domin a encourage mutanen Georgia su vote ma GOP. In suka vote ma GOP nan, ya samu at least ko ba shi ne shugaban kasa ba, party shi su doki Senate nan for the time being, ko mu ce for the next 2 years, su iya suna block Biden, suna checking shi kan wasu abubuwa, domin tun da Republicans za su control wurin nan dai sun ci wannan two seating, ba su yadda Biden ya zo yana kakakara legacy na wato Donald Trump. Kuma Trump kuma yana damun shi, yana fargaba kamar in Democrats suka ci wannan kujerar biyun nan, to wato abu ya mishi wuya in retirement. Wannan update ne on Qibla FM. Website mu shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site nan, ku yi amfani da shirye-shirye ma ko kuma lambobi mu da ake daukawa a yi kira. A in mutum kana da wato wani tambaya ne, ka duki namban mu za ka tura, ko akwai email wato option kuma da yake za ka ya ka turo wannan tambaya na ma ya zamana wani tambaya ne. So da yawa wasu in suka turo wani sako, saƙon yakan kawo musu a blocking su kan wasu avenues da yake kana ka bi ka reach Qibla FM. Don wani ne akwai wanda suke rubutowa wato with very detailed message ga Qibla FM, suna na kaza, ga abin da yake akwai wani abu ne da yake yana da necessary a attend to wannan messaging na. Amma ka samu wasu mai shi ya rubuta wani message, abin da zai rubuta cikin message shine "Salam", shikenan ya wuce. Ta wannan ran da muke cikin wani bad mood, muna blocking ka ne, domin ba message ka turo ba, gaisuwa ne. Kuma salamun nan manan shi peace. Duk inda kake, ko ka ce peace ko ba mu ji ma ba, mun san ka mana fata alkhairi. Amma akwai thousands of our messages da yake muna ƙoƙari kai da kai mu tisire kaɗan ciki muna respond, amma shi ga wani shi ya rubuto "Hi", aka zai rubuta, shikenan saƙon shi duka kenan. Wani kuma ya rubuto "Hello", shi rubuto. To wanga duka ba irin messaging da ake turo cikin emails ba ne, ba irin messaging da ake turo cikin inboxes ba ne, ba irin messaging da yake yana buƙata lokaci a focus kan shi ba ne. Irin message ne da yake yana cin lokaci, ya bata wannan lokacin da za ya attend to some important messages. Yasa wanda suke wannan abubuwan nan su kiyaye. Wato nan kuma wani kuma ya ce wai ji wata da ta rubuto, Jamila Abdulsalam, wai tana sauraron mu daga London, ta ce wai, "Wow, America is great indeed." Wow, gaskiya ne bauyan Allah nan, America is indeed great. Ga wani kuma ya ce wai yana tambaya wai, "Sir, we going to get 2000 after the 600? God bless you." Yana tambaya. Eh, wannan second ya zama third stimulus kenan. In aka dace this week an sake aikowa kuɗin nan a mai da shi $2,000. To wannan $2,000 shi za ka kada another 600 kan wanda aka barin gani, ko dai a'a, za a ba da fresh $2,000? Muna ji maganganu guda biyu. A cikin maganganu akwai wasu members of wato of Senate da suka ce wai a bari wannan kuɗin nan gaba ɗaya, a bayar another 2,000 tunda wanga ya fita separately, a set wanga for $2,000 each, a aika wannan kuma banda wanda yake ya fita da daren ga na $600, a ba da another wato quick deposit of another 2,000. Akwai waɗanda kuma suka ce wai no, a yi shi kaman a kara ma mutane wato $600. Shi yasa inda ya kasance kaman za a ba da another 600 banda wanda aka bayar daren nan, to that means ya kamata su sake wani languages kadan cikin billin nan, domin yanda House suka rubuta billin, sun reference 2000 nan kama a raising shi from 600 to $2,000, to wato $2,000. To wannan language inda ya kamata a sake a bayar another 600, quickly sun sake wannan language nan kuma a ba kowa another 600 on top of kuɗin da yake an bayar yau. Kuma in aka bayar the next 600 later on in the week, in aka yi wannan kuma, bi mana ya kawo kowa back to wannan wato ba, excuse me, excuse me, ba da wannan, excuse me, ba baka wannan wato second one nan aka agree kan $2,000, ba baka another 600, be baka za yi ba. Ba yi haka da an baka tunda $2,000 ne, a muka cire 600 ya ba mu 1400. Shi yasa second third stimulus nan an baka 1400. Shi yasa duk wanda yake ka samu wato 600 daren nan da Treasury Department suka ce za su samu kowa, in aka dace another bill da ke aje Senate yanzu nan, an kara ma kowa kuma $1,400 each person. Shi kuɗin ne zo back to wannan $2,000 nan in yanda ake so kenan. Sai sa wannan abin ya fita daga House, Senate kawai kamata su kuma su sign off, ya so a ba da another go ahead a zuzuba ma mutane another $1,400, ko kamar da na explain earlier, wasu suka ce wai a bayar difference nan, difference nan kuma bai zamo another $600. Earlier na yi wani magana na ce another 600, no, another $1,400 da yake na yau nan $600 ne. Qibla FM mun keep ku updated throughout wannan wato development da yake yana shigowa kai da kai. Ku log on kan website na Qibla FM. Wannan site very important, ku ta yi amfani da wato shirye-shirye mu in ka miss na jiya no ko na shekarun jiya ne, ka ku log on wurin nan. Sannan kuma nambobinmu na kan site da wasu shirye-shirye mu, muna buɗe phone lines mu ba mutane dama su kira in suna da wani magana ɗaya biyu na tambaya ne ko wani guntun karin bayani, muna ba da dama a zuwa yi wannan. Amma again, duk wanda zaka turo wani message to Qibla FM, ya zama wani abu ne da yake na muhimmanci, wato da yake yana demand attention. Ba wani abu da zaka rubuta kawai salam ka turo cikin email ka ce ka aiko, no, wannan bata lokaci ne. Ko cikin inbox, salam, hello, hi, a wannan dukan nan ba message ba ne, ba sako ba ne, wannan fatan alhairi ne. To fatan alhairi kuma ba sai ka rubuta email za ka yi wannan wato two letter statement, HI kawai ka kare. A'a, a gaskiya a daina, domin ya zo ya yawa, mun soma muna block irin wa'in individuals da yake suna continue suna yi wannan abin nan, sai su bari more important messages na yana boyewa, ba mu samu mu attend to them in time. Shi yasa ai ƙoƙari a kiyaye da wannan. Website mu kiblafm.com, kuma ku subscribe YouTube channel na Qibla FM. Domin me? Domin Qibla FM mun keep ku updated all the time. Abin na yana develop, muna decode shi, muna buɗe shi, muna ajiye shi domin ku fahimce abin nan da kyau. Ba mu bar ku out, muna make sure kaman you on top of it. Until the next update, suna na Fuad Umar, na hope dukanku ku have a good night.